Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da safiya. Ko ce barkanmu da rana. Na tun jiya nake ganin an abubuwa suna gifta. Wannan abun da kuke gani wallahi an yi shi ba ɗaya ba, ba biyu ba. Wannan na ƙarshen na gaya muku. Mutanen nan haka suke, kullum mun daka ta su, su gani suke sun tara kuɗin da za su siye mu. Wallahi wallahi an yi. So wanda yake ganin kawai ba a ba hirarsa ce. Ni na san an yi, kuma waɗanda aka yi da su duka kai tayin ba ɗaya ba ne, an taya 100, an taya 50, an ta kuma duk tayin za a ce da mota mai tsada. Wannan na ƙarshe ne na baku shi yadda yake. Wannan kuɗi da kuke gani ba wasu kuɗi ba ne ba in ɗan siyasa ya baka su a abin da zai zo ya cutar da kai gaba. Kuma ni abin da nake tsoro ko da yaushe in ɗan siyasa ya kawo kuɗi ba na karɓa, to bari in gaya muku menene. Abin da nake gudu yau ɗan siyasa zai ɗau kuɗi ya baka miliyan 150, 200. To in ya baka wannan, na rantse da Allah duk mutuncin da kake da shi a duniya a wajensa ya ƙare, sannan ba a wajensa ba, a wajen wani ma. Amma yau kana zaune akwai mutanen arziki mana, za ka kira mutum ya ɗauka miliyan 50, miliyan 30 nawa ya baka. Amma me still yana ganin ka da mutunci, ya fi ma zaman lafiya. Ba ku san me na kalla ba ne ba, ku kuke ganin wannan kuɗi kuɗi, ba kuɗi ba ne ni a wajena. Kullum abin da muke so mu dai Allah ya dawo mana da sutura. Shi sa muka ɗan fake almajirai ne mu, kullum mu ɗau Ƙur'anin mu duba. Ba boka ba, duk wani boka ma kai dai ko wani matsafi da yake ganin yana taimaka min ko ina zuwa in bai fito ya faɗa ba, tsinanne ne shi ɗan iska. Kuma in ya ƙara yi bai san darajar sana'arsa ba. Babu wannan. Muku abin da muka sani da ambatan Allah ne zuciya take samun nutsuwa. To kullum nutsuwar zuciya muke nema. Amma wallahi mutanen nan abin da dama suke so. Duk ɗan siyasar da ya ɗau 100,000 ya baka, to kakkai tunanin gobe in ka zo zai baka 100. In yana ganin mutuncinka ne zai baka 50. In ka ƙara da jibi yana ganin mutuncinka 25. In ka ƙara da gata, na rantse da Allah kana zaune zai ce maka ba zai baya nan, a ce baya nan. In kana masa waya ma yana ɗaga, wallahi ba zai ƙara ɗaga ba. To haka Allah ya tashe ni, ni ka ganni nan ba wanda ɗan siyasar da zai taɓa ce ma yau na kawo masa CD na ce ga waƙa. Har Buhari ya gama mulkinsa ba minista ko gwamnan da ya isa ya fito ma ya ce yau na ce masa ga abin da ya kamata a wa 'yan ƙasa ko a wa mawaƙa kuma na je na laɓe, ba wai ina nufin in gaya masa abin da ya dace a 'yan ƙasa a in laɓe. Akwai wanda suke laɓewa su ce mawaƙa suna buƙatar kaza ko 'yan ƙasa suna buƙatar kaza, sai su karɓo kuɗi su je su yi harkar gabansu. Ni ba zan iya wannan abun ba, kuma ba wanda zai taɓa cewa na yi masa haka. Kawai dai the only thing is ka kare mutuncinka ko da yaushe ka zauna lafiya. Amma wannan ba kowai nawa ne za a rubuta yanzu 150 ana rubuta ma ita minti nawa ne alaji, kwanan ta nawa? Na rantse da Allah miliyan 200 a dai kwanar da Allah ya samu ba kuɗi ba ne ba. To ka zo mutum ya kira ka, mu cancanta muka duba, mun duba me zai taimaki ƙasanmu, me zai taimaki addininmu farko, me zai taimaki mutanenmu, me zai taimaki ƙasanmu. Wannan muka yi, kuma Allah shi da shaida. Wallahi yau ɗan takarar da na ɗauka in a ɓatar rai ne, wallahi ba zan rabu da shi ba, dan shi ya ɓatar ran. Yau amma yau da ya ci ne to ba abin da ya damun ma. Haka nake. Haka Buhari gama mulkinsa ne in taɓa zuwa ofis ɗin wani minista ko wani in ce ga abin da ya kamata a yi ba. Ban ma sani ba, Abuja ni ban taɓa shiga ministry ba. Har Buhari ya gama gansuwa a ce wannan ofis ɗin minista ne. Babu duk masinjan da ya ce ya taɓa gani a ofis ɗin wani minista ko gate ɗin ko mai gadin ya rufan asiri, wallahi baya ƙauna Allah da Annabi.
Gwamna wai in kira a ce da Allah a ce gwamna ina son ganin sa ko ina da waƙa ko zan, wallahi ba wannan gwamna. Gwamna ɗaya ne zai ɗaga kai ya ganna a tsaye, Tambuwal. Shi ma kuma haka muka yi da shi. Da kin ƙirjinka shiga gabanka, kai ɗana ne, ni kuma ubangidana ne, na sani, kuma ubana ne ya haife ni. So shi kaɗai in ka cire Tambuwal da muke da wannan sabon da shi, duk wani gwamna wallahi babu. Ni ban iya wannan abin nan ba. Kawai ka je ka ci kuɗin 'yan siyasa, ka ci naira miliyan 200su da wani abu. In na ci miliyan 200su, har fans ɗina fa na haɗa duk na ci kuɗinsu ba. Duk wanda zai ce bari in yi wani dan kai, har kuɗinsa ka ci, cin amana ne. Ban sani ba, mutane suna ganin kamar ba abu ne mai yiwuwa ba. Babu, ba kuɗi muke nema a duniya ba. Ni dai Allah bai samu wannan a zuciyata ba, gaskiyar magana. Ina mu'amalolina, ina ganin taimakon Allah ta ko'ina, to kuma me isa ba zan gode wa Allah ba? Babu, da Allah ku daina, ku tsaya ku kalli abin da zai yiwa. Komai mai yiwuwa ne in ka sa Allah a ranka. Miliyan 150 nawa ake tashi mutum bai taɓa liƙe miliyan 10 ba, a ba shi gadon biliyan 1 za a gan shi babu. Kullum ina kallon waɗannan. Idan na kalli ruwa wanda ruwa ya dake shi, irin wanda a ce ya yi kuɗi da, sai ka zo ga yanzu bai da kuɗi. Wallahi tallahi in na zauna sai in ta wasu tunane-tunane. Idan na juya baya na ga irin abin da ka kashe, ko ka ga ɗan lokaci kaza ka kashe, kai, annan miliyan 150, wannan ai kuɗin kujerun zama ne. Allah ya samu dace. Allah ba mu shugabanni na gari. Kawai dai ni ina ƙara gaya muku, ku kiyaye daga tarkon waɗannan mutanen. Duk wanda ya karɓi kuɗin bola, kawai ya je ya sa shi a bola, ya zaɓi abin da ya cancanta da shi kawai malam. Allah ya samu dace.